English language, three ways to use future continuous tense. Ma'ana hanyoyi uku da za mu yi amfani da future continuous tense. Aka ce these are, waɗannan su ne, akwai affirmative da negative and interrogative, da kuma interrogative. In kuka tuna, a darussukanmu na baya mun yi magana akan affirmative, mun yi magana akan negative, to yau kuma za mu yi magana akan interrogative. So interrogative future continuous tense. Shi interrogative future continuous tense, sai aka ce this is used, ma'ana shi wannan ɗin ana amfani da shi ne to ask questions, ma'ana don a yi tambaya ko kuma a yi tambayoyi, ko kuma seek for information, ko kuma don neman bayanai. Examples, ma'ana misalai a nan, gashi will ɗin ce, sai a dawo da ita baya, sai kuma a faɗi abin da za a faɗa, sai a sa be ɗin a ƙarshe, sai a sa verb of ing ɗin. Misali gashi dai aka ce, "Will your parents be coming to the meeting?" Wai shin wai mahaifanka, su ne parents, kar ka ce parent, a'a, with the A sound, parents. Ma'ana shin wai iyayenka za su kasance sun zo wajen meeting ɗin, ma'ana taron? Sai na biyu aka ce, "Will you be taking your leave tomorrow?" Shin wai za ka yi tafiyar da za ka yi ɗin ne gobe? Sai kuma na uku, "Will the teacher be taking attendance tomorrow?" Shin wai malamin zai ɗauki attendance ne gobe? Ma'ana zai ɗauki list ɗin sunayen waɗanda suka zo, shine attendance gobe. Kaga nan will ɗin ake dawowa da ita farko, sai a sa be ta kasance tare da verb of ing ɗin a kusa da ita. Ga verb of ing ɗin. Kaga nan ma in ka ɗauka be, kaga ga be ɗin nan, ga kuma verb of ing ɗin nan. Nan ma ga be ɗin, ga kuma verb of ing ɗin nan. So haka shi wannan interrogative future continuous tense haka yake. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa a online WhatsApp, ga a nambar wayar da su neme mu a kai: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. I am saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.